Gaskiya mu dai da muka zo wannan kasuwa, gaskiya sai da mu ce alhamdulillahi, ba da jari muka zo ba. Mun zo ne dai, shi yayan nawa akwai wani bawan Allah, shine mai gidansa Alhaji Awwalu. Ni kuma ina ƙarƙashinsa. Haka aka ringa yin wannan harkokin. Ɗan abin da ake samu dai, idan mutum ya sayi kaya, wani lokacin ma mu za mu ɗauka mu kai masa. Ɗan abin da aka bamu, haka muke jalabtawa dai rayuwa a hankali a hankali, har Allah ya sa dai aka zo matakin da ake kai.
Tsaya da ƙafarka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, alhamdulillah, ni dai sunana Ismail Abdullahi Yusuf, sannan kuma an haife ni a unguwar Sani Mai Nage, Sabon Titi. Sannan na yi karatu ranar firamare da sakandare da sauran karatukan addinin Musulunci dai da Islamiyya duk da sauransu. So kuma daga baya, alhamdulillah, Allah ya nufa sai na zo na fara harkar kasuwanci, wato ainihin harkar mai kenan, saye da siyarwa. Masha Allah.
Na'am. To, ya aka ka fara harka ta kasuwanci, ga shi ka yi karatu, shin baka da ra'ayi na aiki na gwamnati shi yasa ka karkata harkar kasuwanci?
To, alhamdulillah, gaskiya dai dama gidanmu mahaifina Alhaji Abdullahi, wanda aka fi sai da Alhaji Kawu, Allah ji kansa da gafara, shi dama ɗan kasuwa ne.
Na'am.
Sannan kuma da muka yi wannan karatu muka gama, akwai yayana Ali Salisu, shi kuma yana wannan kasuwa ta Galadima. To, alhamdulillah, Allah cikin ikonsa wannan lokacin sai ya ɗauko ni ya kawo ni nake zama a ƙarƙashinsa muna wannan harka ta mai. Sannan kuma idan Allah ya sa ana wannan harkokin misali, to daga baya sai ni ma Allah ya taimake ni na ɗan fara ɗan yin ɗan ƙwadago na dai haka da sauransu, har Allah ya sa abin albarka dai aka tsinci kai a yadda ake. Na'am.
To, duk wanda aka ce in ka ji wani aka ce ba banza ba.
Alhamdulillah.
Masu kallo za su so su ji ya aka yi aka kawo har matakin da ake kai a yanzu. Kasancewar ba a tsintar, wato mutum baya tashi ya farka ya tsinci kansa kawai a wani mataki, sai an biyo ta waɗansu hanyoyi ko an sha gwagwarmayar rayuwa.
Eh, to alhamdulillah, maganar gaskiya dai ita a rayuwa dama duk mutumin da ainihin ya kasance yana da biyayya, to in Allah ya da zai samu nasara. Ni dai alhamdulillah ba yaban kaina zan yi ba, tunda na taso, tunda kan ainihin shi mahaifin namu, Allah ya ji kansa, da kuma ita mahaifiyar tamu, ita tana nan a raye, Allah ya ƙara mata lafiya, da kuma shi yayan nawa, alhamdulillah dai gaskiya duk abin da aka ce in yi zan tsaya a kansa, abin da aka ce kuma in bari to zan ƙaurace masa. To ana wannan harkoki dai, alhamdulillah, Allah ya ringa sa albarka a ciki har aka tsinci kai a yadda ake. Masha Allah.
Na'am. To, waɗanne sana'o'i ka yi kafin a kawo wannan mataki?
To ni dai gaskiya kusan dai tunda na gama karatu, sana'ar da muka sani da a gidanmu dama ita ce dai wannan sana'ar man. Dan tun muna 'yan yara haka wani lokacin a gidanmu ma ana siyarwa. Sannan lokacin babu mu takan ɗan bamu ɗan galan mu riƙe mu ringa kaiwa gida gida haka ana siya. Ita ce dai sana'ar da muka iya gaskiya, alhamdulillah.
Na'am. To, bayan an shigo kasuwa fa?
To da aka shigo kasuwa, alhamdulillahi, duk ɗan adam ba zai ce bai fuskanci ƙalubale ba. To amma duk ƙalubalen da mutum zai fuskanta, in dai kana addu'a, to Allah zai zama shine gatanka. Kuma ina kira ga ainihin misali kamar matasa wanda suke tasowa yanzu, mutum ya zama dai yana da biyayya. Sannan kuma bayan mutum ya yi biyayya, ya zama yana da tattali. Duk abin da ka samu ka yi ƙoƙari ka ɗan tattala, ka ɗan ajiye wani abu. To idan Allah ya sa ka ɗan ajiye wani abu, sannan kuma idan ka je gida su ma iyaye a ɗan yi musu wani abu daidai gwargwado na neman albarka. To idan mutum yana yin wannan, kana yin wannan, to in Allah ya da wata ran sai ga kai ma Allah ya sa al'amuranka albarka, ka samu ci gaba mai ɗorewa a rayuwarka.
Na'am. Wasu za ka ji sun ce sun fara da ƙaramin jari kafin ya zama babba, wasu ma ƙila babu jarin. Ya aka yi aka fara?
To alhamdulillah dai gaskiya mu dai da muka zo wannan kasuwa, gaskiya sai da mu ce alhamdulillah ba da jari muka zo ba. Mun zo ne dai, shi yayan nawa akwai wani bawan Allah, shine mai gidansa Alhaji Awwalu. Ni kuma ina ƙarƙashinsa. Haka aka ringa yin wannan harkokin. Ɗan abin da ake samu dai, idan mutum ya sayi kaya, wani lokacin ma mu za mu ɗauka mu kai masa. Ɗan abin da aka bamu haka muke jalabtawa dai Rayuwa a hankali a hankali har Allah ya sa dai aka zo matakin da ake kai.
Na'am. To yanzu idan muka ce akwai mutane waɗanda suke da tunani na lallai su je su yi aiki na gwamnati maimakon dogaro da kansu. Idan za ka siffanta muhimmancin dogaro da kai ko tsayawa da ƙafa, ya za ka bayyana wa masu kallo, musamman kai a matakin da kake a yanzu, idan ka kalli matakin da ka biyo har ka kawo wannan lokaci?
Na'am. To, ni dai shawarar ba al'umma gaskiya, ka san kowane ɗan adam yana da nasa kaman ambition, wato buri, abin da yake so ya zama. To amma dai magana ta gaskiya, yadda yanzu rayuwar nan ta zama komai ya yi tsada, sannan kuma ga rayuwar ita kanta. To mutum ya tsaya jiran har sai gwamnati ta yi masa abu, sai in ga gaskiya kamar ya ɗauki abin da ɗai, ko in ce zai wahalar da kansa. Gwara mutum ko karatun kake yi, to ka yi ƙoƙari a karatun ka zama misali kana karanta ɓangaren abin da zai maka ban za ka wani privacy naka. Idan Allah ya sa misali ɓangaren kamar lafiya ne, ya zama za ka iya buɗe kemis, in injiniyarin ne, ya zama za ka samu kamar wasu suna gina gida ko da daga unguwarku ne, ya zama ka nemi musu abin nan, kar ka kalli kuɗin da za su baka. A'a, ka duba cewar wannan abin kana so ne ka yi don ka taimake su, sannan kuma kai ma idan Allah ya sa kuka samu ɗaukaka tare da su, su Allah ya ɗaukaka su, to dama ba su da injiniya, kai ne nasu.
Na'am. A yanzu za a samu kamar mutane nawa waɗanda suke a ƙasanka?
To gaskiya a yanzu dai alhamdulillahi, aƙalla ni dai a nan gurin ina da yara za su kai guda biyar, waɗanda misali kamar manajojina ne, ni nake sallama su. Sannan kuma akwai yara wanda suke kamar temporary, wannan gaskiya sun haura 30, waɗanda in dai Allah ya sa muka kawo kaya to su suke saukewa. Idan suka sauke ana biyan su. Sannan ba sa aikin kowa sai namu aikin, saboda yanayi na kasuwar ya zama kowa ya ware yaransa. Amma wannan ba za ta sa in sun gano wani abu a waje su je su yi ba. Eh, to wannan shi.
Na'am. To a yanzu kafin tambaya ta ƙarshe,
Na'am.
menene tunaninka ga goben matasa, shawarar da za ka iya ba su wajen ganin sun gina gobensu ta yadda rayuwarsu za ta yi ta amfanar da su sannan su amfanar da al'umma?
To abin da nake ta faɗa dai ba zan gushe ina maimaita shi ba. Su dai matasanmu ina kira ga su, na farko dai almuhim mutum ya daure ya dage nemi ilimi. Sannan bayan ka sami ilimi, biyayya. Ita biyayyan nan ita ce matakin nasara. Mutum biyayya tun daga kan iyayenka, yayyenka, malamanka, haka in ka zo kasuwa gurin nema waɗanda ka tarar suna sama da kai, to kai musu biyayya. To in Allah ya da in dai kai biyayya, sannan ko mutum ka riƙe gaskiya da amana. Don wani lokacin akan samun dama, gashi damar ta taho kanka, amma ka ɗan yi wani abu na son rai, sai kuma abu ya zo ba a yi da kai ba. Amma idan mutum ya riƙe biyayya, ya riƙe gaskiya, sannan kuma in damar ta samu ka yi tattali, banda almubazzaranci. In dai mutum zai yi tattali ya bi rayuwarsa a hankali, ta Bahaushe yake cewa baka da kitson wance kakka ce za ka yi, baka da gashin wance kakka ce za ka yi kitson wance. Mutum ya bi rayuwarsa a sannu a hankali, to wata ran sai ya kai ma Allah ya kai mutum inda baya tunani.
Na'am. To a yanzu misali, a ce za a ɗauke ka aiki na gwamnati, shin za ka yi?
To gaskiya alhamdulillah, ni yanzu dai ko da an ce za a ɗauke ni aiki na gwamnati, gaskiya sai dai in ce ba zan ba. Amma ka san ita hukuma mutum baya ce mata ba zai ba. Yau tun da kowa ƙarƙashin ta yake. Amma dai gaskiya ko da aikin aka zo da shi zan ce inda wani wanda yake da buƙata, to gaskiya gwara a bashi. Ni alhamdulillah a banna a nan dai mu ci gaba, tun da a nan ɗin ma muna taimakon wasu al'ummar, alhamdulillah.
To menene saƙonka ga al'umma baki ɗaya?
To saƙona daga al'umma baki ɗaya dai shine jama'a matasa su riƙe gaskiya. Mutum in dai ya riƙe gaskiya, to in Allah so ya yarda ba inda ba za a je ba a rayuwa. Sannan kuma bayan an riƙe gaskiya kuma a yi biyayya, a dage da addu'a. In dai mutum yana addu'a kuma ya riƙe gaskiya, idan yaron shago ne kai, ya zama misali kullum lokacin da mai gidanka ya ce ka ringa zuwa, to ka ringa zuwa. Ba ka bari sai ka ga ya zo, in ɗan gwaggo ne ka ga ya fito ka riga shi zuwa ba. Wannan kuskure ne. A'a, in dai ya ce ma ka ringa buɗe mun shago ƙarfe 9, to ka yi ƙoƙari ƙarfe 9 nan ka zo. Ran da wani uzuri ya faru kuma sai ka gaya masa. Sannan kuma ya zama mutum a yi haƙuri ban da gaggawa. Ita gaggawa ba ta kai mutum ga biyan buƙata. Ka yi haƙuri, kar ka ga mai gidanka yana ta abubuwa ka Kai ma lokaci ne, in Allah ya yi za ka yi, za ka yi. In dai ka yi biyayya, inda rabo, wata ran sai ka ga kai ma an samu an ce to wane kai ma tare mun nan, gashi nan kai ma wannan naka ne, sai ga kai ma ka kai ga inda za ka ji. Wannan shine shawara ta ga matasa.
To muna godiya sosai a wannan lokaci, kai sallama ga masu kallon mu.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, to masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a shirin Tsaya da Ƙafarka kenan, wanda muka tattauna da Alhaji Ismail Abdullahi Yusuf, ɗan kasuwa a nan Kano, wanda yake sana'a ta harkoki na mai. In an ce mai ɗin ma mai na abinci na girki.
Eh, mai ba? Eh, man girki.
Yawwa.
Akwai manja, akwai man gyaɗa, man namu kuma sunansa Yarima Oil da kuma Alrayyan.
Na'am.
Alhamdulillah.
To shugaban kamfaninnikan Yarima Oil da kuma Alrayyan.
Da Alrayyan, gaskiya ne, vegetable oil.
To kun ji shawarwari da ya bayar musamman ga matasa, kamar yadda ya faɗa a bayaninsa cewar bai fara da kowane jari ba ma bai fara da jarin ko sisi ba, ga kuma matakin da ake kai a yanzu. Da fatan za a ji kuma a yi amfani da abin da aka faɗa. A madadin waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim da Abubakar Ibrahim Shehu, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kasance a wani makon idan Allah ya kai mu.